Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 25 gajeren zango.
Abdulrahman Gambo Ahmad.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ga kanun labaran duniya. Amurka ta ce matsalar cin hanci da rashawa ita ce ta haifar da koma baya ga aikin jami'an tsaron Najeriya. Birtaniya ta bayyana shirinta na fara tura bakin haure zuwa can ƙasar Rwanda. Hukumar leƙen asirin Amurka ta yi gargaɗi cewa da yiwuwar matsi ya tilasta wa shugaban Rasha Vladimir Putin amfani da makamin nukiliya a yakinsa da Ukraine. To ƙasar Amurka ta ce cin hanci da rashawa da rashin hukunci daga ɓangaren shari'a na daga cikin matsalolin da suka haifar da kama karya tsakanin jami'an soji da 'yan sanda da kuma 'yan sandan farin kaya da ke aiki a Najeriya, abin da ke hana su gudanar da ayyukansu kamar yadda aka saba. Wani rahoton da gwamnatin Amurka ta gabatar wanda ya mayar da hankali akan take haƙƙin bil'adama a shekarar 2021 ya duba batutuwa da dama da suka haɗa da dangantaka tsakanin hukumomin da fararen hula. To masanin harkar shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Abuja ya mana tsokaci a kai.
A hakikanin gaskiya ba wani abu sabo ba ne wannan rahoto ɗin ya zo da shi. Domin idan ka dubi rahoto na wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ake yi wa suna a turance Amnesty International, ta sha waɗannan ƙorafe-ƙorafen na kama karya da yi katutu a tsakanin jami'an tsaro na ƙasar nan. So sabili da haka ba wani abu bane illa ƙara tabbatar da zarge-zargen da an daɗe ana yi.
To ana iya cewa wannan matsalar kullum ƙaruwa take a Najeriya?
Eto, idan muka dubi alƙalumma da kuma yanayin da ake ciki a yanzu, ba wani wanda ya mallaki hankalin kansa wanda zai ce wai raguwa a matsalar take yi. A kullum gara jiya da yau ne. Kuma hakikanin gaskiya idan har za mu yi makan adalci, ummul aba'isan wannan abun shine rashin shugabanci.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru kenan a zantawarsa da Bashir Ibrahim Idris. To har yanzu muna Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka kashe jami'in hukumar zaben ƙasar bayan sun kai hari a wata rumfar zaɓe a daidai lokacin da ake yi wa jama'a rajistan katin zaɓe a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. A cikin wani faifan bidiyo da 'yan bindigar suka naɗa lokacin da suke kaddamar da harin, an jiyo wata murya na cewa mun yi muku gargaɗi game da shirye-shiryen zaɓe, ba za a yi zaɓen ba, ba kuma za a ba da katin zaɓen ba. To tsaffin ma'aikatan gundumomi da aka rarraba zuwa ƙananan hukumomi tun lokacin da Nijar ta rungumi tsarin cin gashin kan yankuna sun koka kan halin kuncin da suke ciki na rashin albashin aƙalla watanni 100. Ma'aikatan da suka hada da masinjoji da direbobi da masu gadi da masu gyaran fulawa sun shiga hali na ha'ula'i, inda har wasunsu ke bara domin samun abinci. Wakilinmu na Damagaran Ibrahim Malam Cillo ya aiko mana da rahoto.
Da dama dai daga cikin ma'aikata 32 na tsohuwar gundumar Muryar da aka watsa zuwa ga ƙananan hukumomi tun bayan da aka ɗauki matakin kusanta hukuma da talaka sun faɗa garari saboda rashin albashi, kamar yadda Nuru Jibo, ɗaya daga cikin ma'aikatan, ya shaida mana.
A matsayina na yanzu na kai wata 100 a yanzu dai wanda ban samu ba kuɗi ko biyu. Wa'yansu merorin masu ƙoƙari sun biya ma'aikatansu, amma mu na mutum da aka gama mu ko jirgi, ni da nake ma zancen wannan ko biye ba a taɓa ba ni. Kaga na sai da gona kan, na sai da garka kanta, ina da kare guda shi ma na sai da shi. Ya zamanto yanzu ban ni da komi yanda ka san mabaraci.
Mama Adamu ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da aka hannanta ga hukumar ilimi daga tsohuwar gundumar ta Murya, ya ce shekarar shi 7 ba shi da ko sisi a matsayin albashi.
Ni yanzu shekara 7 ne na yi babu albashi. Yanzu rayuwa ta kaɗai muna nan an magariba ta yi an ruwa baki shine shan ruwa. Hatsi yana 160, ina kaga kuɗin da zaka je ka sayi hatsin da zaka zo ka yi gumba ka sha.
Ganin halin da waɗannan tsofaffin ma'aikata suka shiga ne yasa suka haɗa kansu don yin murya ɗaya a wajen ƙwatar hakkinsu, inda kuma suka naɗa wakilai da suka tura a babban birnin mai don kai kokensu inda ya dace, inda kuma suka rubuta wasiƙa zuwa ga majalisar ƙasar. Mamman Anis Adamu ɗaya ne daga cikin wakilan da suka tura, ya koka sannan ya bayyana fatansu.
Kowa yana nan yana cikin matsala, ko wanda suka mutu, kai akwai ma masu bara a yanzu ɗiyansu suna bara. Amma muna so dan Allah dan Annabi, yanda shugaban ƙasa na yanzu a yana ministan l'intérieur yayo a takarda ya ce a biya mu, hallo kwanan nan an ce ya ce a biya mu, dan Allah dan Annabi wanda ya ji ya gaya mishi ya kama mana a biya mu.
Babbar madogarar da waɗannan tsoffin ma'aikata suka dogara da ita dai ita ce wasiƙar da Bazoum Muhammad ya yi ga gwamnan jihar Damagaram a ranar 18 ga watan Mayu na shekara ta 2018 a zamanin yana ministan cikin gida. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
To gwamnatin Jamus ta yi kira ga sojojin da ke mulki a Mali da su katse duk wata alakarsu da sojojin Rasha. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ce ta yi wannan kira bayan ta gana da shugaban riƙon ƙwaryar Mali Kanar Assimi Goita a birnin Bamako. Ministar ta ce muggan laifukan da ake aikatawa a Mali sun yi kama da irin barnar da sojojin Rasha suka yi a Siriya da Ukraine. To Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya sanar da cewa daga yanzu duk wani bako da ya shiga cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba, to za a mayar da shi can ƙasar Rwanda. Rahotanni sun ce wannan yarjejeniya da Birtaniya ta kulla da gwamnatin Rwanda za ta kai ga miƙa wa ƙasar dala miliyan 130. Dangane da wannan mataki mun ji ta bakin Dr. Abdulkarim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha da ke Kaduna.
Eh, akwai matsala gaskiya tattare da wannan. Abin da ke faruwa shine cewa kusan yarjejeniya ne kawai na rage mutane. Abin da nake nufi da haka, da yawa da za a dawo da su ba za su ma zo kusa da inda ma za a maida su ba, saboda tun farko ma ba su da ma ka'idojin da ya kamata a bi kafin a samu wannan abu. Misali, da yawan da suka tsallake suka shiga ƙasashen Turai na EU har suka makale suka shiga ƙasar Birtaniya, da yawan su kaga ba za su iya komawa ba. Kawai wayo ne dai kawai saboda a rage mutane daga ƙasar. Amma kuma in ka diba abin ta ɓarayi wanda ba ta wannan hanyar ba, ƙasar Birtaniya ta fita daga cikin European Union, tana buƙatar mutanen da za su yi mata aiki, saboda da yawa 'yan ƙasashen European Union sun bar ƙasarta. So kuma 'yan ƙasar su kusan ba su da karsashi haka na aiki wanda za su iya daurewa su jajirce wajen yin aiki.
Wato ta bakin Dr. Abdulhakim kenan, ba Abdulkarim ba kamar yadda ne tuntuɓan harshe a farko. To hukumomin ƙasar Afirka ta Kudu sun ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa ya kai 341 zuwa yanzu, yayin da kuma ambaliyar ta shafi mutane akalla 41,000 a birnin Durban kaɗai. To an rantsar da makusancin tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh a matsayin sabon shugaban majalisar dokokin ƙasar bayan shugaba Adama Barrow ya naɗa shi a cikin wannan makon. Kafafen yada labaran ƙasar sun rawaito cewa a jiya Alhamis ne aka rantsar da Fabakary Tombong Jatta. A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Gambia dai shugaban ƙasa ne ko kuma shugaban ƙasa na da damar naɗa shugaban majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni daga kafafen yada labaran ƙasar Faransa na ci gaba da baza jita-jitar da ke cewa mai yiwuwa ne shugabar babban bankin nahiyar Turai uwar gida Christine Lagarde ta ɗare mukamin Prime Minister Faransa matsawar shugaba Emmanuel Macron ya sake lashe zaɓen ƙasar. Ga rahoton Mamun Salisu Hamisu.
A wata tambayar da aka gabatar mata lokacin wani taron manema labarai na babban bankin tsakiyar nahiyar Turai kan yiwuwar naɗa ta kan mukamin Firaministan Faransa idan Macron ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da za a gudanar zagaye na biyu, uwar gida Christine Lagarde ta noke kan amsa wannan tambaya, inda ta ce ta rasa muryar da za ta yi magana da ita. Maimakon haka sai ta koma akan tambayar da ya shafi siyasar kuɗin nahiyar Turai. Yau da wata guda kenan dai sunan Lagarde da ke ci gaba da karakaina tsakankanin kafofin yada labaran Faransa cewa ita ce za ta gaji Jean Castex kan mukamin firaministan Faransa idan Macron ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki, inda shugaban mai ra'ayin tsaka-tsaki zai kara da mai tsatsauran ra'ayin nan uwar gida Marine Le Pen. Lagarde mai shekaru 66 a duniya ta riƙe mukamin ministan kuɗin Faransa a lokacin shugabancin mai ra'ayin riƙau Nicolas Sarkozy. Ta jagoranci hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF kafin ta zama shugabar babban bankin ƙasashen Turai masu amfani da kuɗin euro a shekara ta 2019.
To hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi amfani da ƙwarya-ƙwaryar makamin nukiliya a yaƙin da yake yi da Ukraine. Daraktan hukumar leƙen asirin William Burns ya ce Putin zai yi amfani da makamin nukiliyar ne saboda koma bayan da yake samu a mamayar da ya yi wa Ukraine ɗin. To yau ce ranar Good Friday ko kuma Juma'a mai kyau wanda al'ummar Kiristocin duniya ke juyayin kashe Yesu Kiristi. Dangane da wannan rana mun ji ta bakin Pastor Yohana Buru.
To, ma'anan Good Friday bisa ga koyon littafin mai tsarki da kuma fahimtar Krista shine Juma'a mai kyau. Wato, in ana magana Juma'a mai kyau, ya kamata in an san zurfinta ko daidai abin da ya faru ranar, to ashe ba Juma'a mai kyau ba ne. Me yasa na faɗa haka? Sabili ranar kenan da Kiristoci suka yi imani gwamnatin Romawa Suka kashe Yesu Almasihu akan cewa yana taya zuwa, ya bijirewa gwamnatin Roma, yana kwaisuwa da ba su so su ji, kuma da manyan malaman addini Yahuda suka hada baki aka bashe shi tare da Judas Iscariot aka kashe shi.
Ta bakin Pastor Yohana Buru kenan daga Najeriya. 8:10 a Chadi. Abdullahi Isa, ka dawo.
Abdurrahman Gambo, a gaishe ka. Kafin mu je fagen tamo, labar mu leƙa fagen tennis, inda aka kawo ƙarshen wasanni da aka yi dangane da gasar cin kofin Monte Carlo kenan ɓangaren maza. Alejandro Davidovich ɗan ƙasar Spain ya doke David Goffin daga Belgium da ci 6-4, 6-1.
Lallai ya yi ƙoƙari.
Yayin da Taylor Fritz daga Amurka, wanda ke a mataki na lamba 10 a duniya, ya lallasa Sebastian Konda daga Amurka da ci 7-6, 7-4.
Shi ma ya ƙoƙari.
Sai Grigor Dimitrov daga Bulgaria wanda ya doke Casper Ruud daga Norway da wanda ke a mataki na huɗu a duniya da ci 6-3, 7-5.
Duk sun sha jinjina.
Tabbas, a wannan gasa ta Monte Carlo ɓangaren tennis kenan. Abdurrahman Gambo, bar mu leƙa tarayyar Najeriya saboda ma'abuta ƙwallon ƙafa za su so su ji ina aka kwana dangane da gasar Premier a ƙasar.
Haka.
A gasar Premier a Najeriya yanzu haka Heartland ta yi kunnen doki da Remo Stars ba kare bin damo, yayin da Katsina United ta yi ƙasa a gwiwa a fafata da ta yi da Rivers United da ci ɗaya mai ban haushi.
Haka.
A gobe Asabar Gombe United za ta karawa da Akwa United, yayin da Shooting Stars da za ta yi wasa da Lobi Stars. Kano Pillars za ta kece da sai wasa tsakanin Enugu Rangers da Sunshine kenan.
Sunshine Stars ba?
Yawwa, yayin da Abia Warriors za ta kara da Niger Tornadoes, sai wasa tsakanin Wikki Tourists da Kwara United.
Haka, akwai wasanni.
Tabbas. To Abdurrahman, a yau Juma'a dangane da gasar cin kofin zakarun nahiyar Afirka, ɓangaren kenan gasar cin kofin zakaru a nahiyar Afirka. A yau Juma'a a birnin Algiers, bayan share dogon lokaci jama'a ba su samu damar shiga filayen wasanni ba sabida cutar nan ta coronavirus.
Haka.
Hukumomi sun sanar da ɗage wannan doka, kuma a haka za a baiwa jama'a damar ganewa idanunsu yadda za ta kai a tsakanin Entente Setif daga Algeria da za ta fafata da Esperance daga Tunisia.
Haka.
A gobe Asabar kuma a birnin Luanda na ƙasar Angola, Petro Luanda da ƙasar za ta kece reni da Mamelodi Sundowns daga Afirka ta Kudu. Yayin da a birnin Alkaira na ƙasar Masar, Al Ahly daga ƙasar za ta fafata da Raja Casablanca daga Morocco.
Akwai wasanni.
Sai a birnin Algiers a ƙarshe inda za a fafata tsakanin Shabab Belouizdad daga ƙasar ta Algeria da ƙungiyar Wydad Casablanca daga Morocco. Mako na sama ne waɗannan ƙungiyoyi za su sake haɗuwa a zagaye na biyu, wanda hakan zai bayar da dama na tantance ƙungiyoyi da za su tsallaka a mataki na gaba.
Haka.
A ɓangaren gasar League na ƙasar Faransa, a yau Juma'a akwai wasa tsakanin Rennes da za ta kece Rennes da Monaco.
Haka.
Sai a Spain ɓangaren gasar La Liga kenan, Real Sociedad za ta kece Rennes da Real Betis. Sai a Italiya a ƙarshe inda a gasar Serie A Spezia za ta fafata da Inter Milan. Sai kuma wasa tsakanin AC Milan da Genoa.
Ka san gobe Asabar kuma akwai babban karan batta tsakanin Liverpool da Manchester City a gasar cin kofin FA. To an gaida Abdullahi Isa.
Madalla.
Labarin tattalin arziki za mu shiga tare da Hamis Sale.
To Madalla ya ƙaddamar da shirin karɓar jagorancin kamfanin Twitter wajen sayan mafi rinjaye na hannun jarinsa, inda yake cewa shine mafi dacewa ya dawo da martabar kamfanin. Ya yi tayin biyan dala 54 da cent 20 wajen sayan kowane hannun jari, yayin da aka yi wa hannayen jarin kuɗi akan dala biliyan 43 da miliyan 400. Hukumar gudanarwar kamfanin ta ce za ta yi nazari akan tayin nasa. To idan muka leƙa ƙasar Rasha kuwa, shugaban ƙasar Rasha ne Vladimir Putin ya ce za su mayar da hankali wajen sayar da makamashi da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙasashen Asiya sakamakon takunkumin da ƙasashen yammacin duniya suka ɗora wa ƙasarsa saboda mamayar da ta yi a Ukraine. Yayin da yake jawabi ga masu halartar taron makamashi ta kafar talabijin, shugaban ya ce za su mayar da hankali wajen kai makamashi zuwa yankin Asiya.
Da kuma rage dogaro da masu buƙata daga ƙasashen yammacin duniya. Putin ya zargi ƙasashen Turai da jefa kasuwar makamashi cikin ruɗani sakamakon takunkuman da suka ɗora wa ƙasarsa. To ita kuwa shugaban babban bankin ƙasashen Turai Christian ta ce yaƙin da ke gudana tsakanin Rasha da Ukraine na matuƙar illa ga tattalin arzikin nahiyar Turai sakamakon tsadar makamashi da illar da ya haifar wajen hada-hadar kasuwanci da kuma takaita kashe kuɗaɗe daga wajen jama'a. Ta dai shaida manema labarai cewar yaƙin Ukraine na matuƙar illa ga ƙasashen da ke amfani da kuɗin euro tare da haifar da shakku akan lokacin da za a kawo ƙarshen yaƙin. To a Najeriya kuwa, hukumomin ƙasar ne suka bayyana cewar zagon ƙasa ne ya haifar da matsalar samar da wutar lantarki da ake fuskanta a cikin ƙasar. Ministan kula da wutar lantarki Ibrahim Aliyu ya bayyana cewa wasu ɓata gari ne suka kai hari kan turakun samar da wuta, abin da ya kai ga katsewarta a makon jiya. Tuni jami'an samar da wutar suka gyara matsalar. To a ƙarshe bari mu yada zango a ƙasar Pakistan, inda sabon firaministan ƙasar Shehbaz Sharif ya yi zargin cewar tattalin arzikin ƙasar ya samu koma baya ne a lokacin mulkin Imran Khan da aka kora a makon jiya. A saƙon da ya aike ta kafar Twitter, Sharif ya ce babu wani ɓangaren tattalin arzikin ƙasar da ya samu ci gaba a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin da ya gada, inda ya buƙaci ƙara ƙaimi wajen shawo kan matsalolin. Tumalan Abdulrahman, gare ka.
To an gaida Hamis Sale.